A'udhu billahi sami'il alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. ‘Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci domin mu tattauna akan matsalar rashin jin kan shugabanni na arewacin Najeriya ga talakawansu. Sheikh Lawan Abubakar ya yi wata huɗuba mai zafi wanda a cikinta ya ambaci wata magana wacce ta ja hankalina, shine maganar rashin fitar da dukiya da manyan arewa suke, shugabanninmu kama daga kan tsofaffin shugaban ƙasa da gwamnoni da sauran dai rukunai na waɗanda suka riƙe makamai na siyasa da masu mulki namu, ba sa taimakawa addini yadda ya kamata, inda malam ɗin ya buga misali da su 'yan kudu, a musamman waɗanda suka riƙe mukamai, waɗanda suke takwarori ne na waɗannan, yadda suke tsayawa haikan wajen taimakon addininsu da yankinsu, saɓanin mutanenmu da kullum ba su da wani buri sai na su karɓi kuɗi a hannun talaka. Addinin ma kuma in son samu ne za su so a ce akwai wasu kuɗaɗe da masallaci zai riƙa fitan musu. To dan dai bayan da za su yi ne. Bari ku saurari bayanan malam, sannan ina da wani ta'aliki a kai.
Allah da kansa ya tabbatar da kafirai suna ciyar da kuɗi. Ko yanzu aka ce za a yi ayyuka na bajinta, in kafiri ya kawo gudunmawa sai ka ji da yawa daga cikin musulmi ba za su iya ba. Yanzu a cikin kafiran Najeriya akwai wanda ya ɗauki biliyan 1, 1 biliyan naira ya ba wa kan. Gaya mun musulmi duk cikin Najeriya da shugabannin ƙasar da attajiran da kowa wanda ya taɓa ɗaukar biliyan 1 ya ba wa musulunci. Babu wanda ya taɓa wannan. Amma a Najeriya akwai kiristan da ya taɓa haka, 1 biliyan naira ya ɗauka ya ba wa kan kyauta. Akwai tsohon shugaban ƙasa na Najeriya, kirista ne, 200 biliyan naira ya gina masallaci. Gaya mun wani shugaban ƙasa musulmi da ya taɓa yin irin wannan a dunkule.
To babu shakka waɗannan abubuwa waɗanda malam ya ambata haka suke, ba ƙazafi aka yi musu ba, kuma suna daga cikin ababen kunya na shugabanninmu da manyanmu. Ta ya za a yi a ce kuna da'awar musulunci, kuna kalmar shahada, amma kuma a ce ga wani taimako da ya shafi addinin ku ba kwa iya fitar da kuɗi ku taimakawa addinin? Abin takaici ma wasunsu suna zagon ƙasa ne ga shi addinin musuluncin, suna ganin cewa kusan tsayawa ma su riƙa ba da tallafi a lamarin addinin musulunci kamar ƙauyanci ne ko tsatsauran ra'ayin Islama ne. To saboda haka muna kira da murya ta lumana da nasiha ga manyanmu da ku sani cewa wannan duniyar mai ƙarewa ce. Duk abin da za ku tara na dukiya zai zame muku musiba ne matuƙar ba ku hidimtawa addinin musulunci ba, domin shi ne addinin da zai amfane ku bayan mutuwa. Duk waɗannan kujeru da waɗannan laƙubba da ake ta baku da waɗannan mukamai na siyasa, wallahi duk za ku bar su ne a duniya. Daga ranar da Sani Abacha ya rasu, da ranar da Abba Kyari ya rasu, da ranar da Cancangi ya rasu, ranar da wane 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 suka rasu, to fa sun bar duk abin da suka san sun mallaka a wannan duniya. Babu wanda ya je kabari da wannan abu, kowannen su ya bar shi a duniya kuma yana can yanzu haka. Yanzu maganar da nake a halin da nake magana a yanzu, kowanne yana ɗanɗana sakamakon abin da ya aikata, in hairan hairan, in sharran sharran. To saboda haka muna muku nasiha da ku sani kuma taku tana tafe, ko ba daɗe ko ba jima, dukan mu nan za mu mutu kuma ga Allah za mu koma. Muna roƙon Allah ya gyara mana zukatanmu baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.